الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasin 266 a karatun Al'adab al-Mufrad, littafin al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi ga hadisi na 1186 zuwa hadisi na 1188 insha Allah. Kuma darasin yana ɗauke da bayani akan kwanciya mai kyau. Darasin yana ɗauke da bayani akan kwanciya mai kyau a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا إسحاق بن محمد الفروي قال حدثنا عبد الله بن جعفر المحرمي عن أم بكر بنت المسورة عن أم بكر بنت المسور عن أبيها. أم بكر ترويتو daga mahaifinta, shi yasa hadisin yake da rauni, saboda ita wannan Ummu Bakarin masana hadisi ba su san labarinta ba, majhula. Ta ce ta karɓo hadisi daga mahaifinta, ƙala ya ce: ra'aitu Abdurrahman bin Aufin, na ga Abdurrahman bin Auf mustalqiyan, yana rigingine, ya kwanta akan bayan shi. Idan mutum ya kwanta akan bayansa, fuskansa tana sama, shine rigingine, shine al-mustalqi. Rafi'an ihdaya rijlaihi alal ukhra, ya daga ɗaya daga cikin kafafunsa ya ɗora akan ɗayan. Da hadisin isnadin sai yana da rauni. Akwai hadisin Jabir wanda ya ruwaito, yana cewa anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam naha an yarfa'a ar-rajulu ihda rijlaihi ala al-ukhra. Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya daga kafarsa ɗaya ya ɗora akan ɗaya, wa huwa mustalqin ala dhahrihi, a lokacin da mutum yake kwance akan bayansa, mutum ya yi rigingine, mutum ya kwanta akan bayansa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu fi man'il istilqa'i ala dhahri, babi game da cewa an hana mutum ya kwanta akan bayansa, wa wad'i ihda rijlaini ala al-ukhra, mutum ya ɗora kafarsa ɗaya akan ɗaya.
Akwai babi a Sahih Muslim, an hana mutum ya kwanciyar rigingine, ya ɗauki ƙafarsa ɗaya ya ɗora akan ɗaya. Shine hadisi na 2099. To amma kamar hadisai da aka samu dangane da mutum ya kwanta akan bayan shi, hadisan sun taho kashi biyu. Kashi guda suna hanawa, kashi guda kuma suna nuna babu laifi. Saboda haka yasa malamai suka ce ba wai kwanciyar ce ita kanta ba a so ba, kamar al'imamu Nawawi da yake sharhinsa Sharhu Muslim, juz'i na 14, shafin 77, ya ce qala ulama ahadithun nahyi anil istilqa'i rafi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra. Duk hadisai da aka samu cewa an hana mutum ya kwanta a bayansa, ya ɗauki ƙafa ɗaya ɗora a kan ɗaya, mahmulatun ala halatin tadhharu fihi al-awratu aw shay'un minha. Ana la'akari ne da cewar idan mutum ya irin wannan kwanciya, al'aurarsa za ta bayyana ko a'a. Idan mutum al'aurarsa ba za ta bayyana ba, to babu laifi. Amma idan mutum kwanciyar da ya yi ta dalilin haka al'aurarsa za ta bayyana, to yana haramta. Don haka yasa ba wai kwanciyar rigingine din ne ita kanta aka hana ba, wato ana la'akari ne da cewar al'auran mutum ba a son a ganta, tun da haramun ne musulmi ya sakaci a ga al'aurarsa, au shay'un minha, ko wani abu na al'aurar shi. Domin shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan kwanciya ɗin, da sai aka gane cewar ashe ba kwanciyar ce ita kanta aka hana ba, sakaci idan mutum irin wannan kwanciyan shine abin lura. Idan mutum mai sakaci ne, to babu shakka ba kyau mutum ya irin wannan kwanciyar. Kuma ita kanta kwanciyar ta samu izini, saboda tana daga cikin nau'ukan kwanciya da mara lafiya aka yi masa izini ya yi idan mutum ba shi da lafiya. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman fiƙihu, kamar mazhabar al-Imam Malik, mazhabar Shafi'iyya, al-Hanabila wa gairuhum. Suna cewa man ajaza anil julus, idan mutum ya kasa sallah a zaune, sallah mudtaji'an li janbihi mustaqbil al-qibla, sai mutum ya yi sallah yana kwance. Amma idan mutum zai yi sallah yana kwance, zai tabbata fuskarsa tana kallon alƙibla. Mustaqbil alqiblati bi wajhihi wa muqaddimun badanahu wujuban. Yaya mutum zai irin wannan kwanciya? Sai malamai suka ce kalmayyati fil qabri, yanda ake kwantar da mamaci a kabari. Idan ba za ka iya sallah a zaune ba, to za ka yi sallah a kwance. Wani irin kwanciya za ka yi? To kwanciyar iri biyu ne. Na farko, shi sa aka ce wujuban, dole ne kwanciyar da za ka yi irin yadda ake kwantar da mamaci a kabarinsa. Za ka ga fuskar mamaci tana kallon alƙibla, kuma ya kwanta a kan damarsa. Wal afdal an yakuna alal ayman, kaga kenan zai kwanta akan tsagun damansa. Makaruhi ne mutum ya kwanta a gefen hagunsa. Wannan ya a littafin Almajmu, haka kuma yana Nihayatul Muhtaj a mujallar na farko, shafin 471, a yanda aka ce fa in ajaza anil jambi, idan mutum ya kasa kwanciya a gefen damansa ɗin kuma fa mustalqiyan ala dhahrihi, sai mutum ya kwanta rigingine, ya kwanta a bayansa, ya kan kwanta a kan bayansa, fuskarsa na sama, akmasahu lil qibla, kafafunsa suna ta alqibla, kafafun mutum suna ta alqibla, kal muhtadir. To malaman fiqh suna son idan mutum ajali ya zo mar, a yi masa irin wannan kwanciyan, a kwantar da shi a irin wannan tsari, a kwantar da shi akan bayansa, kafafunsa suna ga alƙibla, wa ra'suhu arfa'u bi nahwi wisadatin, sai a kawo matashi sai a sa a bayan kansa, sai a ɗago kan.
Me yasa? Li yatawajjaha bi wajhihi alqibla, saboda fuskarsa ta kalli alqibla. Kafafunsa yana ga alqibla, sai a ɗago shi, sai a sanya matashi a ta bayansa. Ana son fuskar ta kalli alqibla. Wannan yana hashiyatul Imam Dusuqi, zaka gani a littafin Malikiya. Daga cikinsu akwai Hashiyatul Dusuqi a juz'i na farko shafin 258, da Hashiyatul Adawi a juz'i na farko shafin 308. Kaga wannan ke nuna cewar shi mara lafiya ba zai bar yin sallah ba, haramun ne. Mutane suna kuskure, mutumin da ba shi da lafiya sai ya daina sallah, wasu ya warke ya rama. To idan bai warke ba fa, kaga ya mutu da bashin sallah. Kuma sannan rama sallan hujjarsa ba ta da inganci. Idan mutum ya bar sallah da gangan, ya rama ta bayan ya warke, wannan matsala ce da aka samu saɓani a tsakanin malamai. Kuma mafi ƙarfin hujja shine babu dalilin da zai sa ka rama wannan sallah, sai dai ka yawaita nafila kullum. Don haka yasa mutum kowane yanayi yake, idza kana fi aqlihi, idan dai mutum yana da hankali, to dole ne ya yi sallah. Wala yusalliha bi qadari ma yutiqu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mutum zai yi sallah gwargwadon yadda zai iya, min qiyamin wa julusin wa ima'in wa tija'in. Idan zai iya sallar a tsaye yayi, idan ba zai iya a tsaye ba ya sallar a zaune, idan ba zai yiwu ba yayi a kwance. Fadinullahi yusrun. Annabi ya ce addinin Allah yana da sauƙi. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, kamar al-Imam Malik yana littafin al-Mudawwana a mujallar na farko shafin 77. Haka nan al-Imam Shafi'i, haka za ka gani a Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi a juz'i na 4 shafin 112. Zahaba qaumun ila annahu yanamu ala janbihi al-ayman. Matakin farko ga wanda ba zai iya sallah a zaune ba, zai kwanta a kan tsagunsa na dama, mustaqbil al-qibla, yana fuskantar al-qibla. Wannan ita ce fahimtar jumhurin malaman sunna. Akasarin malamai sun ce wannan mataki shine na farko ga wanda ba zai iya sallah a zaune ba, zai sallan nan a kwance. Wani irin kwanciya? Kwanciya yadda ake kwantar da mamaci a kabari. Ila annahu yanamu ala jambi al-ayman mustaqbil al-qibla. Wa bihi qala al-imam ash-Shafi'i, wa huwa zahirul Qur'ani was sunnah. Wannan yana da hujjar ayar Alqur'ani kuma yana da hujjar hadisin manzon Allah. Kamar misali ayar Alqur'ani, wace aya ce ta ce mu yi ibada muna kwance a gefen jiki? Suratu Ali Imran, aya ta 190 zuwa 191. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Allah madaukake ce halittar samai da ƙasa da sabawan dare da yini ayoyi ne ga masu hankali. Allah ka samu ne. Sai Allah ya bayyana masu hankalin, ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Waɗanda suke zikirin Allah suna tsaye, suna zikirin Allah a zazzaune, kuma suna zikirin Allah a kwance a gefen jikunansu. Kaga kenan al'alal jambi. Shi yasa aka ce mutum zai kwanta ya namu ala jambihi al'aiman, mutum zai kwanta akan gefen jikinsa na dama, fuskarsa na kallon alƙibla. To wannan ya samu ayar Alƙur'ani. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Kaga kenan ayar Alƙur'ani ta tabbatar mana wannan mataki na farko ga wanda ba zai iya sallah a zaune ba. Idan za ka yi sallah a kwanciya za ka yi, ga aya ta gaya mana ala junubihim, mutum zai kwanta a gefen jikinsa, gefen kuma na dama. To idan ka dawo ta hadisin Annabi Muhammad, ba shakka akwai hujja ta hadisi, shine hadisin Imran bin Hussein, yana cewa kanat bi bawasir, na samu laruran cutar basur. Fasa'altu nabiy sallallahu alaihi wasallam an salati, sai na tambayi Annabi game da sallah. Fa sai Annabi ce salli qa'iman, Kai sallah a tsaye, matakin farko kenan. Sai annabi ya ce fa illam tastati fa qa'idan, idan ba za ka iya ba to sai kai sallar a zaune. Fa in lam tastati, idan ba za ka iya ba, sai annabi ya ce fa ala jambin, sai kai sallar akan gefen jikinka. Kaga kenan an samu hadisi wancan aya wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Wannan hadisi fa in lam tastati fa ala jambin, idan ba za ka iya ba sai kai sallar a gefen jikinka. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu idan lam yutiq idan salla ala jambin. Shi yasa Imam Bukhari ya masa babi. Babin shine idan mutum ba zai iya sallah a zaune ba to ya sallah a gefen jikinsa, yana kwance a gefen dama. Shine hadisi na 1117. Hadisin nan rawahul jama'a illa musliman. Duk malaman hadisi sun kawo hadisin nan banda al-Imam Muslim. Duk malaman hadisi sun rawaito hadisin Imran bin Hussein wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan ka'ida. Saboda haka yasa mutumin da zai iya sallah a tsaye sai yayi a zaune, babu sallar shi. Wanda zai iya sallah a zaune sai yayi a kwance, babu sallar shi. Domin kafin annabi ya faɗi wani sai ya ce fa'in lam tastati, in ba za ka iya ba. Ashe kaga wanda zai iya sai ya zauna ya saboda kasala, babu sallar shi. Idan za ka iya sallah a tsaye to dole ka yi a tsaye. In ba za ka iya ba shine za ka yi sallah a zaune. In ba za ka iya a zaune ba, sai annabi ya ce fa'ala jambin, sai ka yi sallar a gefen jikinka, wato kana kwance a gefen dama. Waɗannan matakai guda uku annabi ya bayyana hukuncinsu a fili. Ina aka ce fa'in lam tastati, kaga kenan akwai la'akari da mutum ba zai iya ba kafin a kai mataki na gaba. To duka malaman hadisi sun kawo wannan hadisin banda al-Imam Muslim. Kamar misali a riwaya ta al-Imam Nasa'i, to sai annabi ya ce fa in lam tastati fa mustalqiyan, idan ba za ka iya sallar a gefen dama ba to sai ka yi sallar a rigingine, kana kwance akan bayanka. To sai dai wannan ƙari da aka samu ta riwayar al-Imam Nasa'i ta samu kace na ce wajen masana hadisi. Akwai malamai da yawa waɗanda suke ganin wannan ƙarin bai inganta ba, amma marigayi Sheikh Abdulaziz bin Baz yana ƙarfafa cewar babu shakka akwai wannan ƙari da aka samu ta riwayar al-Imam Nasa'i. Za ka gani a Majmu'u Fatawa wa Maqalati a mujallar na 12 shafin 242. Hakanan Ibn Qudama shi ma ya kawo littafin Al-Mughni mujallar na farko shafin 779. Saboda haka in ka dubi tartibun yanda ake sallah, yusalli qa'iman, abinda annabi ya tabbatar kamar da ya gaya ma Imran bin Hussein, salli qa'iman, matakin farko kenan, kai sallah a tsaye. Fa in lam yastati fa qa'idan, fa in lam yastati fa ala janbin, fa in lam yastati fa mustalqiyan. In ba zai iya a tsaye ba sai ya sallar a zaune, idan ba zai iya a zaune ba sai ya yi sallar a kwance a gefen dama, idan wannan ma ba zai yiwu ba sai ya yi sallar yana kwance a bayansa. Liman qadara ala hadhihi al-hay'ati bila khilafin. Ka'idar ita ce sai za ka iya, shi yasa ake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Matakan nan ka'idar shine za ka iya ko ba za ka iya ba. Za ka ga sharhin waɗannan matakai a littafin Al-Majmu a juzi na 4 shafin 206. Kaga kenan kwanciyar rigingine, duk da cewar an samu hadisin da annabi yake hanawa, kwanciya ce mai kyau, saboda wasu riwayoyi da aka samu na hadisin waɗanda suke nuna cewa mara lafiya zai yi irin wannan kwanciya a halin larura. To amma dole ne za a kula da al'auran mara lafiya. Wannan ma ana samun sakaci, da ka ga mutum yana asibiti yana kwance ba a damu da al'aurarsa ba, kuma mutane suna shigowa suna gaida shi. Namiji al'aurarsa daga gwiwa ne zuwa cibiya. Bai kamata a ce Namiji ya sa gajeren wando, gwiwarsa a fili, cinyarsa a fili, jama'a suna zuwa gaida shi, wannan haramun ne. Saboda haka waɗanda ke kulawa da shi ya kamata su riƙa tunatar da shi, idan baya cikin hayyacinsa ne a rufe mishi. To bare kuma dama abin da Annabi ya hana kwanciyar rigingine, dalilin ta kenan, saboda al'auran mutum kada ta bayyana. Sai mu je babi na gaba, babu baj'ati ala wajhihi, babi game da kwanciya akan fuskarsa, mutum ya kwanta a kife, mutum ya kwanta a kife shine ala wajhihi. حدثنا خلف بن موسى بن خلف قال حدثنا أبي, يتي بابانا يا كرنت دمو شين موسى بن خلف، عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن ابن طخفة الغفاري. Hadisin yaron Tikhfatal Gifari, ana ce masa Ya'ishu bin Tikhfa. Hadisin babu shakka ya zo da bayani game da shi wannan sahabi Tikhfatul Gifari. Yana daga cikin waɗanda suka rawaito hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kwanciyar rubda ciki, shine mutum ya kwanta a kife akan fuskarsa. Anna abahu akbarahu, babansa ya bashi labari, annahu kana fi min ashabi suffa, yana daga cikin ashabu suffa, su ne waɗanda suke kwana a masallaci. Kala, ya ce, baina ana na'imun fil masjid, wata rana ina kwance a cikin masallaci, ina barci a cikin masallaci, min akhirin laili, a ƙarshen dare, atani atin, sai wani mai zuwa ya zo min, wa ana na'imun ala batni, ina bacci akan ciki na, wato ya kwanta a kife yana bacci, sai ga wani ya taho, fa harrakani, sai ya motsa ni, bi rijlihi, da kafarsa. Faƙala, sai ya ce, kum, ka tashi, hadhihi baj'atun, wannan kwanciyar, yabghuduha Allah, Allah yana kinta ita wannan kwanciya, Allah yana kyamata. Farafa'tu ra'si, sai na daga kaina, fa idan nabi, sai ga annabi ne ashe sallallahu alaihi wasallam, ashe annabi ne qa'imun ala ra'si, yana tsaye a bisa kaina. Ana hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi rajuli yanbatihu ala batnihi, an Ya'ish bin Tikhfata bin Qais al-Ghifari. Qala kana abi min ashabi suffa. Sunan Abi Dawud ya ce babansa yana cikin Ahlus suffa, su ne ashabu suffa waɗanda suke kwana a masallaci, matalauta ne waɗanda ba su da wurin kwana sai dai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalar Rasulullah, wata rana sai Annabi ya ce musu, in taliqu bina ila baiti Aisha radiyallahu anha, ku zo mu je gidan Aisha. Annabi ya gaya ma waɗannan sahabbai. Fantalakna, sai muka tafi. Faƙala, da muka isa gidan Aisha, sai Annabi ya ce, ya Aisha, at'imina, ya ke Aisha, ke ciyar da mu. Faja'at bi khashishatin fa akalna, sai ta zo da abinci wanda a Hausa ana kiran shi da fadika, shine wanda za a hada nama, to amma su suna hada da dabino da tsaki, a hada gaba ɗaya a yi abincin shi. To sun makala, bayan mun ci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aisha, at'imina, ya ke Aisha, ki ciyar da mu, wato a kawo wani abincin. Faja'at bi haisa, sai ta zo da dambu, nan ma suka ci. Fa akalna. Sun makala, sai Annabi ya ce, ya Aisha, isqina, ki shayar da mu. Faja'at bi ussin min laban, sai Aisha ta zo da madara a wani babban kofi, shine suke kira al'usu. Da ta kawo, waɗannan sahabbai suka sha wannan madaran.
Fasharibna, ya ce da muka sha madaran, sun makala, sai annabi ya ce, ya Aisha, asqina, ya ke Aisha, ki ƙara shayar da mu. Faja'at bi qadahin sagir, sai ta kawo wani ƙaramin kofi, shi ma dai da madara. Kaga ya nuna cewar madaran gidan ya ƙare kenan. Wa sharibna, muka sha. Sun makala, sai annabi ya ce, to yanzu tunda kun ci kuma kun sha, in shi'tum bittum, in kun ga dama ku kwana a nan. Annabi ya ce idan kun ga dama za ku iya kwana a nan, wa in shi'tum in talaqtum ila masjid, in kun ga dama kuma sai ku tafi masallaci inda kuka saba kwana. Suka ce za mu koma masallaci. Shine ya ce fa bainama ana muttaji'un fil masjid min as-sahari. To mun dawo masallaci, ni ina kwance na kifu akan fuskata ina bacci a ƙarshen dare kamar lokacin suhur. Ya ce muttabihun ala batni idza rajulun yuharrikuni bi rijlihi, sai ga wani mutum ya zo yana motsa ni da kafansa, wato annabi yana shura shi, yana shuransa da kafa. Faqala, sai ya ce, inna hadhihi buj'atun yubghiduha Allah, wannan kwanciyar da kai Allah yana kyamanta. Qala fa nadartu, sai na duba, fa idza rasulullah, sai na ga ashe manzon Allah ne. Wannan riwayar al-Imam Abu Dawud kenan. Kaga ya kawo hadisin da tsawon shi, amma shi al-Imam Bukhari a nan sai ya takaita labarin. Kuma hadisin yana Sunan Ibn Majah, yana Sunan Nasa'i, amma dai riwayar tana da rauni. Wannan labarin yana da rauni, yana da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 165. To sai dai cewa annabi ya hana wannan kwanciya babu shakka gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya kwanta yana kifa akan fuskansa. Wannan riwayoyin da aka samu na cewar annabi ya hana mutum ya kwanta akan fuska, kwanciyar rubuta ciki, ba shakka idan ka haɗa riwayoyin za ka samu hadisin yana da inganci. Saboda haka za ka ga hadisin a Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2271, yana Takhrijul Mishkat, hadisi na 4719. Kamar misali riwayar al-Imam Abu Dawud, Ibn Majah. Al-Imam Ibn Majah ya kawo hadisin Abu Zar al-Ghifari. Shi wannan hadisin na Tikfatul Gifari, akwai hadisin Abu Zarrin al-Ghifari, dukkansu ya kabila guda ne. Abu Zar al-Ghifari ya ce marrabin nabiyu, akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ni, wa ana mudtaji'un ala batni, ni ko ina kwance akan cikina, wato ya kwanta a kife. Farakabani bi rijlihi, sai annabi ya shure ni da kafarsa. Wa kala, sai ya ce, ya Junaidib, ya Junaidibu, inna hadhihi buj'atu ahli nar, wannan kwanciyar da kai kwanciya ce ta yan wuta. Ga wannan riwayar ta Abu Zar al-Ghifari. Wancan hadisin hadhihi baj'atun yabghuduha Allah, wannan kwanciyar Allah bai son ta. Amma hadisin Abu Zar al-Ghifari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma hadhihi buj'atu ahli nar, wannan kwanciya ce ta yan wuta. Kuma hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 316. To kaga kenan babu shakka kwanciyar kife kwanciya ce da annabi ya tsawatar a kai. Akwai littafin da ake kira Kitabul Adab, littafin Shalhub, wani malami, a shafi na 227 ya ce wal hadithu sarihun fi nahyi an hadhihi nauma. Wannan hadisin na Abu Zarri karara ya tabbatar irin wannan kwanciyar ba da kyau, annabi ya hana. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala yamqutuha, Allah yana kyamar irin wannan kwanciyar. Wa ma kana makaruhan lillahi fayujtanab, duk abin da aka ce maka Allah baya so, Allah ya kyamata, kamar yadda kalmar ta zo a cikin hadisi da muka karanta, Hazihi daj'atun yubghiduha Allah, wannan kwanciyar Allah ya tsane ta. To duk abin da aka ce Allah ya tsane shi, ya kamata a ce musulmi ya nisance shi. Wa amma sababu karahati hadhihi daj'a, me yasa Annabi ya hana wannan kwanciyar? Me yasa Annabi bai so? To kaga ta hadisin Abu Zarri mun samu amsa ɗaya. Babu shakka akwai hikima. To amma dai wannan hadisin ya gaya mana amsa. Amsar ita ce mushabahatu ahlin nar. Idan mutum ya irin wannan kwanciyar, to yana kamanta kansa da 'yan wuta, fi naumihim, yadda 'yan wuta suke kwanciya, waɗanda Allah maɗaukake sa su a wuta, Allah ka tsare mu. To irin kwanciyarsu kenan. Kuma in ka dubi Alkur'ani zaka ga Allah ya bayyana ba a wuri ɗaya ba. To wannan shi kadai yana iya zama dalilin da yasa aka ce kar mutum ya yi irin wannan kwanciyar, saboda Annabi ya hana mu mu kwaikwayi kafirai da kuma kwaikwayon abubuwan da suka zama halaye ne na mutanen banza. Su bare kuma wanda aka ce yan wuta ne ke irin wannan kwanciya, to kaga bai kamata a ce musulmi yana irinsa ba. Ibn al-Usaimin, littafin Sharhu Riyadu Salihin, ya kawo hadisin nan a juzu'i na 2 shafin 659, wato ya yi sharhi akan wannan hadisin. Ya ce wa fi hadal hadis dalilun ala annahu la yanbaghi lil insani an yanama ala batnihi. Wannan hadisin shi ya nuna cewar bai kamata mutum ya kwanta yana kifa akan cikinsa ba, la siyama fil amakin allati yaghshaha nasu, musamman idan ba wai a ɗakin ka ba ne, wuri ne wanda wani zai iya shigowa. Li'anna nasa idza ra'awhu ala hadhihi al-hal fa hiya ru'yatun makruha. Mutane su ganka a kwance a kife akan fuska, wannan wato surar bata da kyau, bata da kyan gani. Lakin idza kana al-insan, sai Ibn al-Usaym ya ce to amma akwai larurar da za ta sa mutum ya kwanta a kan cikinsa. Idza kana fil insani waj'un fi batnihi, kamar mutumin da yake da ciwon ciki, da yawa zaka ga babu kwanciyar da yake so kamar ya kwanta a kan cikinsa, ko yanda ake ma yara jarirai a kwantar da su a kife saboda wata larura. Wa arada an yanama ala hadhihi al-kayfiyya li'annahu aryahu lahu, wannan babu laifi. Fa in hadha la ba'sa bihi. Ibn al-Uthaymin ya ce babu laifi, wato in rashin lafiya ne ko wani dalili ya sa mutum zai kwanta a kan cikinsa, wannan ba damuwa ba ne. Li'anna hadhihi hajatun, larura ta sa mutum yayi. Larura tana kawar da hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai mu je hadisi na gaba. حدثنا محمود بن غيلان المروزي. محمود بن غيلان المروزي يروي حديث الإمام البخاري يتي قال حدثنا يزيد بن هارون الواسطي قال أخبرنا الوليد بن جميل الكندي من أهل فلسطين، yana cikin mutanen ƙasar Filistin, an al-Qasim bin Abdurrahman an Abi Umamah al-Bahili anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam marra bi rajulin fil masjidi. Ya ce manzon Allah ya wuce wani mutum yana kwance a masallaci, liwajhihi, yana kifa akan fuskarsa, muntabihan munbatihan ala wajhihi, yana kwance akan, yana kife akan fuskarsa. Fatarabahu bi rijlihi, sai Annabi ya buge shi da kafarsa. Wa qala, ya ce qum, ka tashi, naumatun jahannamiyya, wannan barci ne na 'yan jahannama. Wannan kaga riwaya ta uku kenan, riwaya ta uku. Wato an samu hadisin daga sahabbai da yawa. Shi al-Imam Bukhari a nan ya kawo hadisin Tikhfatal Gifari, ya kawo hadisin Tikhfatal Gifari, ya kawo mana hadisin Abu Umamat al-Bahili. Yanda hadisin ya zo, an Abi Umamat al-Bahili kala marra nabiyyu ala rajulin na'imin fil masjidi. Annabi ya taba wuce wani mutum yana kwance yana barci a cikin masallaci, munbatihin ala wajhihi, yana kifa akan fuskarsa. Fa darabahu bi rijlihi, sai Annabi ya buge shi da kafarsa.
Wa kala, ya ce, qum wa qa'ud, ka miƙe ka zauna, fa innaha naumatun jahannamiyatun, saboda wannan salon bacci ne na jahannama. Ta wannan riwayar ta Abu Umamat al-Bahili tana da rauni, da'ifun, saboda haka yana Da'ifu Ibn Majah, hadisin 751. Wal mahfuz, abin da ya inganta daga manzon Allah shine hadisin da muka karanta a baya, inna hadhihi bij'atun yubghiduha Allah, wannan kwanciyar Allah baya son ta, Allah ya kyamaci irin wannan kwanciyar. Wannan ya inganta daga manzon Allah. Amma cewa wannan baccin 'yan jahannama ne, wannan kalmar bata inganta ba. Kaga kenan shi wannan hadisin riwayarsa ta zo ta sahabbai kamar mutum biyar. Ga Tikfatul Gifari, mun kawo hadisin Abu Zarrin al-Ghifari, sannan ga hadisin Abu Umamat al-Bahili. Mutum na huɗu shine Abu Huraira, amma bai kawo hadisin a nan ba. Hadisin Abu Huraira ingantacce ne. Anna nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan mutaji'an ala batnihi. Akwai ranar da annabi ya ga wani mutum yana kwance akan cikinsa. Faƙala, sai annabi ya ce, inna hadhihi daj'atun la yuhibbu Allah, wannan kwanciyar Allah baya son ta. Wannan ya inganta, wannan kalmar, wannan kwanciyar Allah baya son ta, wannan ya inganta. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 2221, da Sahihul Jami' hadisin 2270, da kuma Sahihul Targhib hadisin 379. Kuma malamai da yawa sun rawaito hadisin Abu Huraira, kamar yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shaiba, kamar al-Imam Tirmizi, kamar al-Imam Ahmad. Hadisin yana al-Musnad. To hadisin Abu Huraira ya yi kama da hadisin da ya zo a nan, hadisin Tikfatal Gifari, wanda annabi yake cewa hazihi daj'atun yubghiduha Allah, wannan kwanciyar Allah ya ƙita, Allah ya ƙita, Allah bai sonta. Kaga hadisin Abu Huraira, inna hadhihi buj'atun la yuhibbuha Allah, sai zama ma'anar su ɗaya ce. A wancan riwayar, wannan kwanciyar Allah ya ƙita. A hadisin Abu Huraira, wannan kwanciyar Allah baya son ta. Saboda haka waɗannan hadisan sun inganta. Sai mutum na ƙarshe shine Asharid bin Suwaidin al-Thaqafi, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan sahabi ya ce innahu kana fi idza wajada ar-rajula raqidan ala wajhihi laysa ala ajzihi shay'un rakadahu bi rijlihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya samu mutum yana kwance, kaga annabi ya ga wannan sahabi yana kwance a masallaci, ya ga Abu Zar al-Ghifari yana kwance a masallaci. Ba wai kwance a masallacin annabi ya hana ba. Shi yasa malaman suna suke cewa ba laifi ba ne don mutum ya kwanta a masallaci. Ka'idar ita ce kar ka kwanta ta gaban masu sallah, kar ka takura wa masu sallah. Idan mutum yana kwance a baya ta inda ba zai takura ma wani ba, to wannan ba laifi ba ne, tunda a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya tarar da waɗannan mutane suna kwance, kuma annabi bai hana su ba. Illa dai yanayin kwanciyar ne annabi ya hana. Annabi ya samu Fatal Gifari ya shure shi da kafa, kuma haka nan Abu Zar Gifari shi ma, kuma haka hadisin Abu Huraira. To a hadisin Asharid bin Suwaidin al-Thaqafi ya ce idan annabi ya ga mutum yana kwance akan yakihu yana shurarsa da kafa, sai ya ce hiya abgabu ar-rikda ila Allah azza wa jalla, hiya abgabu ar-riqda ila Allah azza wa jalla. Wannan kwanciya ita ce mafi kyamar kwanciya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi Allah idan ma akwai kwanciyar da baya so, to wannan kwanciyar ne mafi muni. To riwaya tana da rauni, amma da yake waɗancan hadisai da yawa sun tabbatar da ingancin magana daga manzon Allah, ke sa malamai suke ajiye wannan riwayar a matsayin ita ma tana da kyau.
Hadisin yana al-Musnad, kuma akwai riwaya da ta zo daga Ibrahim bin Maisara annahu sami'a Amr bin Sharid yaqul: balagana anna Rasulullahi marra ala rajulin. Labari ya iso mu cewa akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da wani mutum raqidun ala wajhihi, yana kwance akan fuskarsa. Faqala, sai Annabi ya ce: hadha abghadur riqad ila Allah azza wa jalla. Wannan shine mafi kyamar kwanciya a wajen Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Hadisin yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 4218. Don haka littafin Fatawar Lajina a mujallar na yana mujallar na farko, inda malamai suke magana game da waɗannan hadisai, yukrahu naumu alal batni, babu kyau mutum ya kwanta akan cikinsa, mutum ya kifu akan fuskarsa ya kwanta. Saboda wannan hadisin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito, hadisin da muka fara karantawa wannan salo na kwanciya shine hadisin Tihfatul Gifari, Tihfatu bin Qaisin al-Ghifari, yana cewa: bainama ana mudtaji'un fil masjid min as-sahari ala batni. Akwai lokacin da ina kwance akan cikina a kusan ƙarshen dare, idza rajulun yuharrikuni bi rijlihi, sai ga wani mutum yana shurana da kafarsa. Faƙala, sai ya ce: inna hadhihi buj'a yubghiduha Allah, wannan kwanciyar Allah ya tsane ta. Ƙala, ya ce: fa nazartu, da na duba, fa idza Rasulullah, sai gashi ashe manzon Allah ne. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fir rajuli yanbatihu ala batnihi. Sai malamai suka ce fa yanbaghi tarkuhu, saboda haka ya kamata a daina, ya kamata musulmi ya daina wannan kwanciyan, sai dai fa idan akwai larura, kamar yadda Ibn al-Usaymi ne faɗa, walau kana min adatil insan, ko da ka saba irin wannan kwanciya, tunda an ce Annabi ya hana, Annabi ya ce kwanciyar Allah bai son wannan kwanciya, Allah ya tsane shi. To kaga kenan abin da Allah ya tsana, abin da Allah baya so, bai kamata musulmi ya aikata shi ba. Li'annahu yushra'u lil muslim tarku al'adati al-mukhalafa li shar'i. Ya kamata musulmi ya bar duk wata al'ada wacce ta saba ma shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل. الحمد لله. Mun yi magana kan kwanciya rigingine, shine mutum ya kwanta kan bayansa. Shi wannan kwanciya malamai sun ce babu laifi game da shi, ko da dai akwai hadisai da Annabi ya hana, amma an bayyana hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan kwanciya, shine idan al'aura za ta bayyana. Sai na biyu, kwanciya a kife. Wannan kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wannan kwanciyar ba ta da kyau. Mun karanta hadisi, riwayoyin sahabban Annabi sun kai mutum biyar. Babu ko shakka mutum ya kwanta a kan fuskarsa, mutum ya kwanta a kife a kan cikinsa, kwanciya ce mara kyau. To bai kamata mu tsallaka ba sai mun bayyana kwanciya kuma mafi kyau, domin al'imam Bukhari bai kawo a nan ba, tunda a kawo kwanciya mara kyau da kuma kwanciyar da an yi izini game da shi. To sai bayani game da kwanciya mafi kyau. Kwanciya mafi kyau ya samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya akwai hadisin Albara'u bin Azib, wanda musamman ya ce: ƙala li Rasulullah, Annabi ya gaya min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mar kai tsaye: idza ataita madja'aka, idan ka taho makwancinka, fatawadda wudu'aka lis-salati, sai kai alwala. Annabi ya ce irin alwalar da kake idan za ka yi sallah. Thumma taji ala shiqqikal ayman, sannan ka kwanta akan tsagunka na dama. To kaga Annabi ya tabbatar mana kwanciyar da tafi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da Albara'u bin Azib ladubban kwanciya. Ya ce da farko ka yi alwala irin alwalar sallah. Me yasa Annabi ya ce irin alwalar sallah? Kar ka ɗauka alwalar daban ce.
Irin alwalar da mutum yake idan zai yi sallah. Idan ka yi wannan alwalan, thumma taji ala shiqqikal ayman, sai ka kwanta akan tsagunka na dama. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa addu'an da zai yi, wa qul, sannan sai ka yi wannan addu'a: Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika ragbatan wa rahbatan ilaika, la malja'a wa la manja minka illa ilaika, amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koya mishi wannan addu'a sai ya ce masa: fa in mutta mutta alal fitra, inda za ka mutu a wannan dare, to za ka mutu ne akan tafarkin musulunci, wato za ka mutu kana musulmi, domin ba kowa yake mutuwa akan musulmi ba. Allah ka sa mu mutu akan addinin musulunci. Yasa Annabi Yusuf yake wannan addu'a: tawaffani musliman, Allah ka amshi raina ina musulmi. Ba ƙaramin aiki ba ne, sai wanda Allah ya datar da shi. Allah ka sa yadda muka rayu akan musulunci mu mutu akan wannan tafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan yana cikin abin da ke taimakawa mutum ya yi kyakkyawar mutuwa, saboda alwalar da ka yi da irin kwanciyar da ka yi da kuma addu'ar da ka yi, sai ya zamanto ka tabbatar kai musulmi ne. To ko da baka tashi a wannan baccin ba, Allah zai tada kai ne a lahira a matsayin musulmi. Saboda me? Ana tada mutum akan siffar da ya mutu. Ka mutu ne akan siffa ta musulmi. Babu mai yin alwala sai musulmi, babu mai biyayya ga manzon Allah sai musulmi, babu mai roƙon Allah ya mutu akan musuluncin sai musulmi. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: faj'alhunna akhir ma taqul, ka yi ƙoƙari ka sa wannan addu'an ta zama ita ce ƙarshen abin da za ka faɗa. Wannan addu'a ta zama ita ce ƙarshen maganarka. Wannan baya nuna cewar ba za ka yi zikiri ba, za ka yi zikiri. Ana nufin idan ka yi wannan addu'a kar ka yi magana da ɗan adam, amma kana iya yin zikiri har bacci ya ɗauke ka. Da aka ce akhira ma taqul, magana ka ne da mutane, ba wai lalle ba ne wannan ya zama ƙarshen kalmar da za ta fito daga bakinka. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu idza bata Tehran wa fadlihi. Al-Imam Bukhari yayi babi akan falalar mutum ya kwana da tsarki. Kwanciya da tsarki yana da falala. Don haka yasa ko janaba ce da kai, kar ka yadda ka kwanta ba tare da kayi wanka ba ko kuma kayi alwala ko taimama. Don taimama tana halatta ga mutumin da ba zai iya wanka ba, ko da don gajiya ne, kasala, ya kamata aƙalla mutum ya taimama kafin ya kwanta ya bacci. Wannan hadisin guda kenan. Na biyu akwai hadisin Suhailu wanda yake ba da labarin Abu Salihin, Abu Salih almajirin Abu Huraira, ya amuruna, almajirin Abu Huraira yake umarnin ɗalibansa, idza arada ahaduna an yanama, yana cewa idan ɗaya daga cikinsu yana son ya yi bacci, an ya ala shiqihil ayman. Almajirin Abu Huraira shine Abu Salihin As-Samman. Duk sa'ilin da yake karantar da ɗalibansa yana kwaɗaitar da su idan musulmi zai kwanta ya riƙa kwanciya a kan tsagunsa na dama. To kaya kamar wancan hadisin na Albara'u bin Azib. Sai ya ce: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim wa rabbana wa rabb kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri. Kaga wannan addu'ar tana Sahihu Muslim, wannan hadisin na Sahihu Muslim, babu ma yaqulu inda naumi wa akhdhil madja'i, abin da ya kamata musulmi ya faɗa, irin addu'ar da ake idan za a yi bacci.
Hadisi na 2713, shi hadisin Albara'u bin Azib na Sahih Bukhari. Wannan hadisin kuma da ya zo da wannan addu'a yana Sahihu Muslim. A ƙarshen addu'a mutum yake roƙon Allah: iqdi anna daina, Allah ka biya mana basussuka, wa agnina min alfaqri, Allah ka wadata mu daga talauci. Duk sa'ilin da zaka kwanta kai wannan addu'a. Wa kana yarwi dhalika an Abi Huraira. Abu Salihin As-Samman idan ya karantar da almajirai sai ya ce musu, to ni ma ba ni na shirya wannan addu'an ba, Abu Huraira sahabin Annabi Muhammad ya karantar da mu, shi ma Abu Huraira ya ce manzon Allah ne ya karantar da shi. To kaga hadisin ya addu'ar ta inganta daga Annabi Muhammad. Kuma kowane lokaci mutum ya wannan addu'a idan zai kwanta yana cewa Allah ka biya mana basussuka, Allah ka wadata mu daga talauci. Shi ko Allah mai amsa addu'an bayi ne. Saboda haka in mutum ya riƙe wannan addu'a kurum, wallahi dalilinsa Allah zai biya mar basussuka, saboda alkawarin Allah ne, in dai mun roƙe shi zai biya mana buƙata. To bare kuma duk sa'ilin da zaka kwanta sai ka yi wannan addu'a: iqdi anna daina wa agnina min al-faqri. Wannan ita ce ƙarshen addu'a din. To sannan akwai riwayar Abu Huraira din shi kansa yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni: idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗaya daga cikinku ya koma ga shimfiɗarsa, wato idan ka iso ga shimfiɗa za ka kwanta, falyakhudh dakilata izarihi, sai mutum ya ɗauki maɗaurinsa, wato kyallen da ya ɗaura, saboda mutanen da suna ɗaura kyalle a mara su, mutum ya ɗauki wannan kyalle, falyanfud biha firashahu, sai ya karkaɗe shimfiɗarsa kafin ya kwanta. Duk inda shimfiɗa ya kai ga kyau, kafin ka kwanta ka karkaɗe, wannan sunnar Manzon Allah ce. Komai kyan shimfiɗan, komai tsaftarsa, in ka zo za ka kwanta ka karkaɗe shimfiɗan. Ba lallai ba ne sai da wandonka ko kuma da maɗauri shi za a yi. Annabi ya bayyana hikimar, ya ce idan za ka karkaɗe ɗin ma, wali yusammillah, sai ka ce bismillah, ka kira sunan Allah. Fa innahu la ya'lam ma khalafahu ba'dahu ala firashihi, saboda baka san abin da ya maye gurbin ka ba bayan ka tashi da safe, shi kuma sai ya kwanta, baka sani ba. Halittun Allah suna da yawa. To idan ka ce bismillah, idan ma aljani ne kun rabu, idan wani ƙwaro ne kuma dama ka bubbuge shimfiɗan, kaga dole zai tashi. Fa idza arada an yattaji'a, idan mutum yayi nufin zai kwanta, sai Annabi ya ce falyadtaji ala shiqqihi al-ayman, sai mutum ya kwanta akan tsagunsa na dama. To a nan kaga wannan hadisin ya samu umarni. Annabi ya ce idza awa ahadukum ila firashihi. Kaga wannan umarni ya shafe mu gaba ɗayan mu. Manzon Allah ya ce idan ɗayanku ya koma ga shimfiɗa zai kwanta, ga abin da ya kamata yi. Bai kamata a ce musulmi ya saba wa manzon Allah ba. Duk abin da Annabi ya umarni da shi akwai hikima kuma akwai falala. Don Allah Maɗaukaki ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi Annabi za ku shiryu. Duk wanda ya bi Annabi Muhammad sai ya ci riba duniya da lahira. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan mutum ya kwanta din, wal yaqul, sai ya ce subhanaka Allahumma rabbi bika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah mahalicina, ta dalilinka, ta dalilin ikonka na kwantar da tsagun jikina, wa bika arfa'uhu, kuma da izininka zan tada wannan jikin nawa, sai da izininka, domin akwai wanda in ya kwanta ba zai tashi ba, ajali ya zo mar. In amsakta nafsi, idan ka riƙe raina a wannan baccin, faghfir laha, to ka gafarta ma raina. Wa in arsaltaha, idan ka sako raina, idan ka sake raina a ƙarshen bacci, in ka farka Allah ne ya sake ranka, wani baya farkawa. To kana ma kanka addu'a, kaga kenan ko da mutuwa kai a wannan baccin, kai ka fara yi ma kanka addu'a kafin wani. Duk wanda zai zo ya maka sallah, Bayan addu'an da kai kanka ne. Dama kafin ma kai barcin ka ce in amsakta nafsi, Allah in ka riƙe raina, faghfir laha, to ka gafarta mata. Wa in arsaltaha, idan kuma ka sako raina, fahfazha, sai ka tsare min raina, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da irin tsaron da kake ma bayinka na ƙwarai. To wannan hadisin ma yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo su a jere da hadisin Abu Salihin As-Samman, almajirin Abu Huraira, da kuma wannan riwaya ta Abu Huraira na babu ma ya kulu inda naumi wa akhdhil madja'i, hadisi na 2714. Hadisin Abu Salihin Samman shine na farko, sannan hadisin Abu Huraira wanda ya rawaito umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kowane musulmi, domin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce: idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayanku ya koma ga shimfiɗarsa. Kaga wannan ya shafe mu duka, ba kamar hadisin Albara'u bin Azib ba wanda Annabi yake ce masa idza ataita madja'aka, idan ka je makwancinka. Kaga Annabi yana karantar da shi shi kadai, amma wannan hadisin Annabi yana umarni ne ga dukkan sahabbansa. Saboda haka babu wata siffar kwanciya mafi albarka kamar siffar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu. Kaga hadisan daban-daban, Annabi yana cewa mutum ya kwanta ta tsagun damansa. An samu umarni kai tsaye daga manzon Allah. To sai abu na biyu shine wad'ul yadi al-yumna tahta al-khadd al-ayman. Idan mutum ya kwanta ta tsagun damansa, sai ya saka hannunsa na dama a ƙarƙashin kumatunsa. Wannan ya samu hadisin Ummul Mu'minina Hafsa, matar manzon Allah, yar Sayyidina Umar, Allah ya kara mata yarda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tana cikin matan Annabi. Hafsa ta ce: inna Rasulallahi kana idza arada an yarquda, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nufin zai kwanta, wa ba'a yadahu al-yumna, yana aje hannunsa na dama, tahta khaddihi, a ƙarƙashin kumatunsa. Thumma yaqulu, sai yayi haka, to sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Ya Allah, ka tsare, ya Allah, ka tsare ni game da azabarka a ranar da kake tayar da bayinka. Kaga nan ma kayi ma kanka addu'a kafin ka kwanta. Allah, ka tsare ni daga azabarka a ranar da kake tada bayinka. Annabi yana faɗin haka thalatha marratin, sau uku. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 545. Kaga siffar wannan kwanciya, ka kwanta a tsagunka na dama, sannan kuma ka saka hannunka na dama a ƙasan kumatunka ta dama, sannan sai ka yi wannan addu'a sau uku saboda dacewa da sunnar Manzon Allah. Akwai hadisin Huzaifa, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza akhadha madja'ahu min al-layl, idan Annabi ya riƙi makwancinsa idan zai kwanta da daddare. Kuma wannan baya nuna cewar sai kwanciyan dare kawai, duk wani lokaci da za ka kwanta akwai buƙatar ka yi irin wannan kwanciya da kuma waɗannan zikirori. Wa ba'a yadahu tahta khaddihi, Annabi yana saka hannunsa a ƙarƙashin kumatunsa. Thumma yaqulu, sai ya ce: Allahumma bismika amutu wa ahya. Wannan hadisin Huzaifa. Ya Allah, da sunanka nake mutuwa kuma da sunanka nake rayuwa. Wa idza stayqaza, idan Annabi ya farka fa, qala, sai ya ce: Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya raya mu a bayan ya kashe mu, saboda annaumu akhul mauti, bacci dan uwan mutuwa ne. Da bacci da mutuwa siffan su guda ne. Saboda haka yasa aka ce ita aljanna babu bacci, domin inda akwai bacci to da akwai mutuwa. Da bacci da mutuwa suna da alaka, musamman abin da Allah ya ba misali bayanin sa a cikin Alkur'ani kenan. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya raya mu a bayan ya kashe mu. Wa ilaihin nushur, tashi daga kabari al'amari ne da yake komawa ga Allah, wato Allah shi zai tada mu daga kaburbura a kiyama. Hadisin yana Sahih Bukhari, hadisin 6314.
To za ka ce me yasa Annabi ya fifita irin wannan kwanciya? Wannan kwanciyan guda ɗaya ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma ya mana umarni mu riƙa yi. Wannan ita ce kwanciyar manzon Allah: ka kwanta a tsagunka na dama, kuma ka sa tafin hannunka a ƙasar kumatunka, wanda ya samu hadisin Hafsa, ga kuma hadisin Huzaifa. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wasu masana sun yi maganar hikimar da ta sa maslahatul linna'im. Duk abin da Annabi ya ce a yi, to akwai maslaha. Wannan kwanciyar kana samun maslaha kai kanka a lokacin da za ka kwanta. Suna cewa annaumu ila jihatil, idan mutum irin wannan kwanciya, to zai samu daɗin bacci. Kuma kafin ma kai hakan, akwai siffa ta uku. Wannan siffa ta uku ita ce ka riƙa rinjayar da alƙibla, amma ba dole ba ne rinjayar da alƙibla a rayuwarka, wanda mun karanta a baya. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai daban-daban, wasu suna da rauni, wasu sun inganta. Malamai suna cewa yustahabbul muhafaza alaiha, ya kamata a ce musulmi ya riƙa tsare alƙibla, ya riƙa tsare alƙibla. Saboda haka yasa idan mutum ba shi da lafiya, malaman fiqh suke cewa idan an ga alamar mutuwarsa ta zo, to a sa fuskarsa ta kalli alƙibla, saboda waɗannan hadisai da aka samu daga manzon Allah. Duk da cewar wannan siffa ita ce mai rauni akan waɗancan bayanai da muka gabatar, amma ba shakka akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna falalar alƙibla. Falalar alƙibla mun karanta wannan darasi. Akwai hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna li kulli shay'in sayyidan, kowane abu akwai shugabansa. Tunda kowane abu akwai shugabansa, wa inna sayyidal majalisi qubalatal qibla, shugaban majalisi shine wanda ya zamanto yana fuskantar alƙibla. To wannan yasa malamai suke ganin ashe ko da kwanciya ce za ka yi, idan da za ka fuskanci alƙibla, wannan kwanciyar ta fi kyau, duk da cewar ba dole ba ne, ba tilas ba ne. Hadisin Abu Huraira isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisin 385, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisin 2645. To akwai kuma hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akramul majalisi. To wannan riwayar tana da rauni. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Annabi ke cewa inna li kulli shay'in sharafan wa inna ashrafal majalisi mastuqbila bihi alqibla. Shi ma riwayar tana da rauni. Kuma akwai hadisi, wata riwayar ta Abu Huraira, inna li kulli shay'in sayyidan wa inna sayyidal majalisi qubalatal qibla. Waɗannan hadisai wasu riwayoyin suna da kyau, wasu kuma riwayoyin suna da rauni. Don haka yasa malamai suke rinjayar da aiki da waɗannan hadisan, kamar Ibn Muflih a littafin Kitabul Furu ya ce wa huwa muttajin fi kulli ta'atin illa bi dalilin. Waɗannan hadisai da Annabi yake nuna cewar alƙibla tana da fifiko, ba wasu shafi zama kaɗai ba ne, ya shafi kowace biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in zama za ka yi, zaman ya zama alƙibla. Idan kwanciya ce, kwanciyar ta zama kana kallon alƙibla, illa bi dalilin, shi aka fi so. To don haka Al'imamu Nawawi ya ce asalin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce annawmu ala shaqqil ayman, kwanciya akan tsagun dama. Wannan babu shakka sunna ce tabbatacciya. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu tayamun, Annabi ya kasance yana son duk abin da zai yi ya rinjayar da dama, ya rinjayar da dama, kamar yadda aka samu ta hadisin Aisha. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, yana rinjayar da dama akan hagu. Li'annahu asra'u ila al-intibahi, Al-Imam Nawawi shi da yake sharhin hadisin sai ya ce hikimar da ta sa ake son ka kwanta ta dama saboda ta fi saurin mutum ya farka. Idan ka kwanta ta dama, farkawa ka ba ta wahala. Idan ka ga mutum yana makara, malamai suna cewa to babu makawa daga cikin siffar kwanciyansa akwai ƙaurace matsagun dama. Amma idan mutum yana kwanciya akan tsagin damansa, to insha Allah zai farka a daidai lokacin da ake fatan ya farka. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shine ya fi bayani a littafin Zadul Ma'ad, juz'i na 4, shafin 166, ya ce anfa'un naumi, baccin da ya fi amfani ga musulmi, an yana ma'ala shikil aiman, shine mutum ya kwanta a kan tsagunsa na dama. Me yasa? Sai ya ce liyastaqirra ta'amu bi hadhihi hay'ati fil ma'ida istiqraran hasanan. Idan ka kwanta ta dama, to abincin da ka ci wanda yake tumbinka zai samu tabbata, zai samu wato mazauni kyakkyawa, ba za ka samu matsalan game da cikinka ba. Fa innal ma'ida amyalu ila aljanib al-aysar qalilan, saboda tumbin dan adam, cikin mutum ya fi yawa ta gefen hagu, in ji Ibn Qayyim Jauziya. Cikin mutum ya fi yawa ta gefen hagu. To kaga idan ka kwanta ta dama, shi abincin ka ba shi damar ya narke cikin sauƙi. Amma idan ka kwanta ta hagu, to ka danne abincin, saboda haka za ka samu matsala game da cikinka. Ya ce in ka kwanta ta dama, liyastaqirra ta'amu bi hadhihi al-hay'a fil ma'idati istiqraran hasanan. In ka kwanta ta dama, to abincinka zai samu tabbata wanda ka ci, wato abincin da yake tumbinka zai zama ya samu hanyar da zai gudana cikin sauƙi. Ya ce summa yatahawwal fa innal ma'ida amyal ila al-janib al-aysar قليلا، ثم يتحول إلى الشق الأيسر قليلا ليسرع الهضم بذلك لاستمالة المعدة على الكبد، ثم يستقر نومه على الجنب الأيمن. Kai za ka ɗauka idan ka fara kwanciya ta dama, daga baya za ka kwanta a hagu. A'a, shi Ibn Qayyim Jauziya ya ce la, idan ka kwanta ta dama, thumma yastaqirru nawmuhu ala janibil ayman, baccinka gaba ɗaya ya tabbata a daman, ba za ka koma hagu ba ne. Liyakuna al-ghidha'u asra'a inhidaran anil ma'ida. Wannan siffa shi ke ba da abincin da ka ci ya zamanto ya samu sauƙin gudana a ainihin tumbinka. Fa yakunu nawmu alal janibil ayman buda'atan. Saboda haka kenan a farkon baccinka ka kwanta ta dama. Ya ce buda'atan naumihi, sai ce wani hayatahu, haka ma ƙarshen baccin naka so samu ne ya zamanto ka kwanta ta dama kurum. Babu shakka akwai malaman da suke rinjayar da haka, akwai waɗanda ke ganin babu laifi don ka koma hagu, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wajabta shi akan mu ba. Wa kasratun naumi alal janibil aisar. Ibn al-Qayyim Jauziya ya ce to idan mutum ya kwanta ta dama da farko, can jimawa sai ya koma hagu, amma ƙarshen baccin ya dawo dama, to wannan ba zai samu damuwa ba. Matsalar ita ce kasaratun naumi alal janibil aisar, idan mutum ya fi yawan bacci a gefen hagun. Kaga idan mutum ya fara bacci ta dama, can sai ya koma hagu, sai kuma ya dawo dama, kaga damar ta fi yawa. Amma idan hagun ya fi yawa fa, sai ce mudirrun bil qalbi, yana cutar da zuciya, bi sababi mailil a'dha'i ilaihi, saboda gaɓuɓɓan sun karkata sun koma ga hagu. Fatan sabbu ilaihi al-mawal wa arda'un naumi ala dhahri. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to mafi munin bacci shine baccin da mutum yayi akan rigingine akan bayansa. Wala yadurru al-istilqa'u alaihi lirrahati min ghairi naumin. Amma dan ka kwanta rigingine ba tare da kayi bacci ba saboda ka huta, dan dai ka huta, dan wannan shine tawilin da malamai suke yi game da kwanciyar da Annabi ya yi rigingine. Suna cewa Annabi ya kwanta ne dan ya dan huta, amma ba bacci ba, min gairi naumin.
Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ba tare da bacci ba, babu laifi dan ka kwanta a bayanka in dai ba bacci kai ba, amma idan barci za ka yi ka kwanta a bayanka, sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wannan shine mafi munin bacci. Wa arda'u minhu, wanda ya fi wancan kuma muni, an yanama munbatihan ala wajhihi, shine mutum ya kwanta ya yi bacci yana kifa akan fuskarsa. So kaga Ibn al-Qayyim Jawziya ya jera matakai na barci bisa la'akari da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bacci mafi kyau shine baccin manzon Allah, babu shakka, saboda abin da Allah ya zaɓa ma annabinsa ya fi kyau akan abin da wani ya zaɓa maka. Babu wani abin da mutum zai zaɓa a duniya wanda ke da albarka, yana da tabbacin albarka, kamar abin da Allah ya zaɓa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bare kuma in ka dubi hadisin da muka karanta, shi da kansa Annabi yana umarni a kai. Kamar misali hadisin Albara'u bin Azib, Annabi ya masa umarni idan zai kwanta ya tabbata ya kwanta a gefen damansa, saboda akwai albarka. Babu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karantar da mu wanda za ka samu cikinsa babu albarka, sai dai kawai in ba mu sani ba. Amma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane, to wannan abin akwai albarka, imma hikimarsa ta bayyana ko kuma hikimar bata bayyana ba, don ba kome Annabi ke gaya mana hikimarsa ba. Amma kaga Annabi ya bashi umarni, idza ataita madja'aka, idan ka je makwancinka, Annabi ke gaya masa ai akwai alheri, shi yasa Annabi ke koya masa. Tafatawabba wudu'aka lis-salati, kai alwala irin alwalarka ta sallah. Mutum nawa ne yake jure ma wannan? Saboda shaidan sai ya raba mu da abin da Annabi yake kwadaitar da mu saboda alherin da ke cikinsa. Da yawa kuma za ka samu mutum ya yi alwalan, idan alwalar ta warware sai ce to ai sau ɗaya aka ce a yi. La, tun da an ce ka yi alwala, ai fata ake ka kwana da tsarki. Saboda haka wannan alwala idan ta warware sai ka sake wata. Sai dai kawai mutumin da yake da janaba shine wanda ake cewa idan ya yi alwala, ita wannan alwalan ba ta warwarewa sai ya sake tarawa da iyalinsa. Amma dan ya yi hutu ko fitsari ko wani abu ba zai karya ta ba, sai dai kuma ko da ya tashi da safe ba zai sallah da ita ba. Annabi ya ce ka yi alwala irin alwalaka ta sallah, thumma taji ala shiqqikal ayman, sannan ka kwanta akan tsagunka na dama. Ka ji musamman Annabi ke karantar da shi. Babu shakka da babu hikima da Annabi zai karantar da shi ba, akwai fa'ida da take cikin wannan kwanciyar. To kuma ga hadisin Abu Huraira wanda Annabi ya umarni gare mu duka, idza awa ahadukum ila firashihi, idan ɗayanku ya koma ga shimfiɗarsa, falyakhudh dakilata idarihi falyanfud biha firashahu wal yusammi Allah fa innahu la ya'lamu ma khalafahu ba'dahu ala firashihi, fa idza arada an yadtaji'a falyadtaji' ala shiqqihi al-ayman. Kaga nan umarni Annabi yake ma al'ummarsa gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce idan zaka kwanta ka tabbata ka kwanta a tsagunka na dama. Kuma wannan shine abin da ya kamata a ce muna karantar da yara da iyalanmu, farkon kwanciya ya kasance damar, koda daga baya za a juya hagu. Ibn al-Qayyim Jawziya yana cewa mafi yawan kwanciyar ta zama dama ne akan hagu. To don mutumin da yake haka zai samu lafiya, sannan kuma zai samu lada saboda riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan za mu dakata sai darasi na gaba insha Allah mu ci gaba. Ya kawo bayanai waɗanda sun shafi abin da ke da alaƙa da ladubba ɗin, kamar misali na kwanciya, abin da ya shafi addu'o'i zai karantar da mu a gaba. Amma dai siffar kwanciyar ita ce bai kawo ta ba, wannan shi yasa muka yi bayani a kanta kafin mu iso ga mahallin da za a yi magana kan addu'o'in kwanciya. Kuma yana da kyau mu nemi littafai mu haddace waɗannan addu'o'i saboda albarkansu. Duk wata addu'a da Annabi Muhammad ya karantar, babu shakka wannan addu'a tana da albarka, akwai falala. Kada mu yi wasa da addu'o'in manzon Allah. Duk mutumin da ya riko da addu'ar Annabi Muhammad ba zai taɓe ba a duniya da lahira. Allah ka samu dace da rahamarka.
Kuma ka samu iya koyi da sunnar annabinka sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.